Alhamdulillahi, yanda yake ta ƙoƙari shi Sheikh Abdulmalik a game da faɗakarwa da al'ummarmu na Nijar, musamman yanda yake ta ƙoƙari na wayar da kai a bisa kan irin maudu'ai da yake ɗaukowa na irin ƙalubale da ƙasashenmu suke fuskanta a wannan ƙarni, musamman ƙasarmu ta Nijar yanzu da aka mata ca tura mulkin mallaka da suke so su kawo matsaloli a cikin waɗannan ƙasashe namu. To a wannan sura da ya ɗauko ya yi bayani a game da mahimmanci na aminci, na zama cikin aminci, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana a cikin Ƙur'ani ya ce zai jarabce mu da waɗansu ababe. To wannan sura da ya ɗauko, suratul Quraish, ya nuna yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kare Quraishawa, ya ba su aminci sakamakon zuwan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine ya ce to don haka ku bauta ma Allahn wannan ɗaki, ɗaki na Ka'aba. Wannan shine a bisa kan yanda ya kawo nuna muhimmanci na shi amincin. To shine kamar yanda nake kullum faɗakarwa a yanzu, abin da yasa na tattara hankali na zuwa ga nuna muhimmanci na zaman lahiya, na kwanciyar hankali, kuma da na janyo hankalin al'ummarmu a game da haɗin kai, saboda addinin kanshi ba za ka iya bayin shi in baka da kwanciyar hankali, baka da aminci. Kenan wannan shine irin faɗakarwa a yanzu da muke ta yi na mu farkar da al'ummarmu daga barci, su gane a cikin halin da ake, hali na jarabawa da muka samu kanmu, wanda Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Ƙur'ani Allah ce zai jarabce mu da waɗansu ababe. Kama kala jalla fi ula fil Qur'an: wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wa ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi was samarat wa bashshir as-sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Qur'ani ya ce lalle za mu jarabce ku da wa'yansu ababe, za mu jarabce ku da wa'yansu ababe, shine wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi was-samarat wa bashshiris sabirin allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahama wa ulaika humul muhtadun. To wannan za mu yi bayani a game da wannan aya mai mahimmanci. Wannan aya Allah iya nuna mu lalle zai jarabce mu da waɗansu ababe, shine wala nabluwannakum bi shay'in, zan jarabce ku lalle da waɗansu ababe, min al-khawfi, na tsoro, shine zama na cikin ɗarɗar, zama na cikin ɗarɗar, kamar yanzu yanda ƙasashenmu na Afirka muke zama na tsoro, zama na ɗarɗar, na kowane lokaci abokan adawa suna iya kamun hari, na kowane lokaci za a wayi gari a ce an yi hari a guri kaza, an kashe wani, an yi kaza, an yi kaza. Al'amura ga su nan wanda tura mulkin mallaka ne suka sayo mu gaba, suke gani suke nema ala kulli halin sai sun cutar da mu. To su da suke nema su cutar da mu, mu kuma sai muke tashi muke faɗakarwa, wajibi ne mu kuma mu tashi tsaye tsayin daka, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma mu nemi duka hanyoyi da za mu yi na mu kare kanmu. Saboda ko ka yi tawakkali da Allah, sai ka tashi ka bi sababi. Sababi za ka yi riko da shi, in ya so a lokacin nan sai ka yi tawakkali da Allah. Shi ake ce ma tawakkali. Tawakkali ba masallaci ba za ka shiga ka je ka yi ta kana karanta Qur'ani ko ka yi ta salloli, amma kuma kai baka ɗauki ba hanyar da za ka yi ka kare kanka. To sai ka yi riko da sababi. In ka yi riko da sababi, to in ya so a lokacin nan kuma hallo sai ka yi ta addu'a. To a lokacin nan sai Allah ya kama maka da addu'ar da kake yi, Allah sai ya kama maka. To wannan shine kenan riko da sababi iya da muhimmanci. Sababin shine muka tashi muka je muke sayowa makamai tun da fari da muka ga za a kama hari, muka ce to maza maza a je a nemi makamai a sayo, a yi ta sayowa. Wancan shekaru duka waɗannan lokaci da aka kai mu muka yi mulki, aka mu mulkin mallaka, muka yi bauta, sakamakon ba mu da kariya. To kenan yanzu shine muka ce urgence kin shine mu je mu nemi makamai na kare kanmu.
In ya so kuma sai mu yi addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kama mu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kama mu. Sai wa'annan gwamnati namu na CNSP suka tashi suka tafi suke ta neman makamai, suke ta neman makamai na kare kansu, na kare ƙasar mu. Don haka kenan shine kenan yanzu mun yi riko da sababi, yanzu kuma hallo sai mu ci gaba da addu'a, sai mu tashi lokacin addu'a ne, malamai da bayin Allah, kowa da kowa ya riƙa addu'a, mu sa ƙasar mu addu'a, saboda ƙasar mu tana cikin jarabawa, tana cikin jaraba. Shi yasa a kullum nake ce muku yaƙi bai kare ba, kamar a yanzu muka fara yaƙin, a yanzu ne muka fara yaƙin. Kenan dole sai mun tashi baki gaba ɗaya. Kuma yanzu ba lokaci ba ne na rabuwar kai, saboda dukan mu a cikin jaraba muke. Kuma a yau in wani abu ya zo, duka ƙasar tamu kowa sai ya shahe shi, ba 'yan CNSP ba, dukan mu kakaf, da 'yan CNSP da 'yan horar hula da 'yan masu tireyi da mawai, duka 'yan Nijar ne za a cuta ma. To shine yasa wajibi ne mu tashi mu koma ga addu'a domin Allah ya kare ƙasar mu daga sharri na waɗannan turawan mulkin mallaka wanda suke nema su cutar da mu, wanda suke nema su cutar da mu. Kun gani yanzu ababe wanda suke nema ta ga hanya, wai ba CEDEAO bace. Abinda kullum nake so mu gane, horon shi ce, tunda CEDEAO ba ta da wani wannan, kawai hoto ne, hoto ne. Su wani wannan Tinubu, su wani wane ne Watara, su wani Talon, su wa'annan hoto ne, ba wani abu ba. Su makamai ne na wa'annan 'yan mulkin mallaka. Sunan CEDEAO ana amfani da shi ne, ko ECOWAS ana amfani da su ne su, amma ba komi ba ne su, basu wannan kin ba, su ba komi ba ne. Horon shi ita ce CEDEAO a yanzu. Shi yasa to muka huta muka bar CEDEAO kin. Duk da mun huta mun bar CEDEAO, to a yanzu ma yunkurin da suke na su kawo mu hari ta ga kowace hanya, ta ga 'yan ta'adda, ta ga 'yan a nemi daga cikin al'ummar a sayi waɗansu don su je su kawo matsala. To shi yasa kenan a yanzu lalle lokaci ne wanda ba na barci ba, lokaci ne wanda ya dace mu tashi tsaye tsayin daka, mu faɗakar da al'ummar mu cikin halin da ake a yanzu. Mu tashi tsayin daka, mu kama ma wannan gwamnatin mu ta CNSP da duka waɗannan gwamnatoci na AES, kowanne daga ƙasashen su su yi aiki, da 'yan Malin da 'yan Burkina, su ma mutanen su su yi aiki, kar su yarda a raba kansu, tunda suna ta yunkuri su wannan gashi da suna tura na mulkin mallaka na su raba kan al'umma domin su zo su tarwatsa waɗannan ƙasashe. Kenan yanzu ba lokacin barci ba ne, lokaci ne na mu horka, mu yi tsayin daka, mu haɗa kanmu, mu ci gaba da addu'a Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tarwatsa aniyar su waɗannan waɗanda suke nema su cutar da mu. Ala kulli halin suna nema sai sun cutar da mu. To kenan shi yasa muke ta faɗakarwa na mahimmanci na haɗin kai, na mahimmanci kuma hallo na jajircewa, na mahimmanci na mu sayi makamai. Shi yasa muke ta yin wannan a yanzu. Shi yasa kuka ga duk waɗansu ko wani maudu'ai ko wani mi na maida su gehe, tun daga abin da yake shine yake da mahimmanci yanzu ga duk wani malami na Nijar, ga duk wani masani na Nijar, mai ilimin boko ne, mai ilimi ne na Arabiya ne, na menene gare ka, dukka wani ilimi da gare ka da fasaha da gare ka, ya kamata ka tattaro ta ka maido ta zuwa ƙasar ka, tunda shi ma wannan shine babban jihadin da za ka yi, saboda in babu ƙasar taka, addinin ma ba za ka iya bayin shi da kyau. Shi yasa kenan ko ta ga fanni ne muka gani, ko ta ga fanni ne na fatawa ko wani abu, duk wani abu da muke gani zai kawo rauni a cikin tahiyar ko zai kawo rabin kai a cikin tahiya, muke hutowa sai mu faɗakar da al'umma, mu gwada musu mahimmancin shi haɗin kan ko mahimmancin duk waɗansu ababe da waɗansu ba za su yi tsammani ba akwai hatsari gare su, sai mu huto mu faɗakar da mutane. Saboda wannan gwagwarmaya da na sa kaina a matsayin na jihadi na sa kaina cikin ta, shine aka ce aikin da kai ka sa kanka yahi ka hi bashi mahimmanci, yahi wahala ma fiye da wanda sa ka nema aka yi. Wannan ni ne na sa kaina, gudunmuwa ce nake ba ƙasa ta fi sabilillahi. To shi yasa muke jan kunnen da yawa daga cikin 'yan ƙasa waɗanda suke nan suke zagon ƙasa, waɗansu suna nema a ka hargitsi a cikin ƙasa, waɗansu suna maganganu irin na ƙabilanci ko na waɗansu ababe waɗanda ba su da mahimmanci a cikin wannan tahiya, wanda yau ƙasar wannan in wata matsala ta same ta, wallahi duka sai mun yi nadama. Kamar yadda nake ce muku, ni ba a Nijar ba nake, a America nake. A yanzu wani abu ya samu Nijar, waɗanda ku kuke cikin ta a zamne, ku za ku fara cutuwa.
To amma da yake ni ƙasa ta ce Niger nake, dan Niger ne, cibiya ta a can aka binne ta. Yau in wani abu ya samu Niger, ko daga talabijin in na buɗe a nan na ga halin da ƙasata ta shiga, zan yi kuka. Ba zan so haka bai faru a ƙasata. Shi yasa na tashi tsayin daka. Tun da aka ce aka yi kudeta, kudeta le 26 aka yi shi ko le 28, ku je ku leka Kibla FM, na yi program a bisa kan sai dai yawo da sauransu. Program suna nan da dama da ne, suna nan ba su da adadi. In kuka tafi Kibla FM kudeta Niger kusa, za ku gani duka bayanan da ne, duka fashin bakin da ne, duka za ku je ku gansu, suna nan saman YouTube. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To a lokacin da suka taso ko can karan suka ce satin in ba a mai da ba iko wane ne, suka ba mu ultimatum za a kawo mu hari. Muka tashi muka zaburar da al'umma, na hau Kibla FM na ce 'yan Nijar ku tashi da fifi kal wanda ya barci, ba abin da zai same mu. A lokacin da kafaran nan suka gamu, arna na sai dai yawo da su da abakan tahiyarsu, uwayen gidansu na turawa, arnan turawa da arna namu na cikin gida suka gamu, mu kuma muka tashi muka gaya ma Allah. 'Yan ƙasar Nijar duka suka tashi. Lokacin da waɗannan suka zo suke cewa za su kawo mu hari, aka ce a ku yi hankali ku mai da iko, kashe ku za su yi, waye za a yi kaza kaza kaza. To shine he muka kasance allazina qala lahumun nasu innan nas kada jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. A lokacin da waɗannan su suka zo 'yan sai da yawo da su da turawa na mulkin mallaka suka ce a za su kawo hari, muka ce to mu kuma muna da Allah. Muka tashi aka ta yi eskadiri, aka yi zaman dirshe, sai da Allah ya ba mu nasara muka kore su. To hal yanzu yaƙi bai kare ba, ina gaya muku suna nan, innan nasu suna nan har yanzu. Eh, wa'annan mutanen suna nan. Shine allazina qala lahumun nas innan nasa qad jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. To hal a yanzu ma hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah shine jagoran mu. Kuma don da ya riƙe Allah jagora ba zai taɓa yin kumya insha Allah. Dan haka kadda mu yi rauni, kadda mu sare, mu tashi tsayin daka. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mu kasance mummunai, ba za mu yi rauni ba kuma ba za mu gaji ba, insha Allahu rabbi za mu ci nasara. To wannan haka muka kasance a wancan lokaci, kuma a yanzu ma muna bisa kan bakanmu, muna nan bisa kan allazina qala lahumun nasu innan nas kada jama'u lakum fakshawhum fazadahum imana. Muna nan mu ƙara imani, mu ƙara jajircewa, mu tashi mu haɗa kanmu 'yan Nijar, mu yi tsayin daka, mu ga wannan yunkuri da suke, insha Allahu duk wani abu da za su yi zai koma musu. Duk waɗanda suke da hannu a ciki, da irin su Tinubun, da irin su Alasan Wataran, da irin su Talon King, duka wannan addu'a da muke ta ci su insha Allahu rabbi. Wannan addu'a da muke sai ta ci su, kuma babu abun da zai same mu. Wannan ƙasashe namu ba abin da zai same su. Jajirce kawai zami, mu haɗa kanmu, tunda sun yi ta yi su gani ta ga hanyar sai dai yawo sun cutar da mu, Allah bai ba su ba sa'a. Sai dai yawo ba yau ba, da mun gaya muku, sai dai yawo ba ta 'yan Afirka ba ce, ta Union European ce, ta America ce, kuma hallo ta horon shi ce. Duk abin da 'yan sai dai yawo suke faɗi, su kawai magana ce suke, amma duka suna magana ne da yawun horon shi, da yawun Union European, da yawun America. Duk wani abu da kuka sai da yawo suna faɗi, duk wannan plan kin da suke yi ba nasu ba ne. Da aka yi kudeta ma da aka ce aka yi hari ba su ba ne, horon shi ce, Macron ne ce maza maza ku kai musu hari. Wannan asirin ya tonu, wanda a majalisa ta dokoki ta horon shi Marine Le Pen ta ce za ku je ku kai ma Nijar hari ta ga hanyar sai yawo. Ta ce ma Macron, ta ce Macron gashi nan ya yi approving, ya yarda da kudeta da aka yi, ta ce a Gabon, saboda Gabon ta ce mu muka sa aka yi kudeta kin namu ne. Ta ce ya yarda, ta ce da kudeta da aka yi a gashi da suna a Chad, tunda Chad ma kamar sai yan kudeta, amma a lokacin nan suna amfani da Kaka Debi kafin Kaka ya musu tawaye. Kaka Debi ya musu tawaye, kuma yanzu ya ba su ultimatum, ya ba su ultimatum, ina ga le 30 ne ya ba su ko le 31 wannan da fin de ce mois ya ce kafin wannan fin de ce mois kin wannan, Ya ba su d'ici le 31, ya ce maza maza, ya ce d'ici le 31 kin wannan, ya ce su kwashe duka yana sai nasu tsere. Yanzu ana cewa sun kwashe ko Sanven ko wani waye. To wayannan ƙarshen ta nace a kai su Nigeria. Eh, a kai su Nigeria. Duk kareta da Tinubu yake ƙarya ce, ƙarya ce, ba yarda ba za mu. Kamar yadda na ce muku, ba mu da matsala da Nigeria. 'Yan Nigeria di yawansu, a lokacin da aka tashi aka ce za a kai mu hari, lattijawan arewa sun yi iya gwargwadonsu, daga cikin sanatocinsu sun yi iya gwargwadonsu, daga cikin malamansu sun yi iya gwargwadonsu, kuma mun gode musu, Allah saka musu da alkhairi. Kuma godiya ta musamman na yi ta musu. In kuka ta yi Kibla FM, tun lokacin tana da zahi, tun lokacin revolution kin da aka fara ta, muka tashi duk muka yi waɗannan maganganu. Kudeta da aka yi bai ba sati guda, duk kuka ta yi Kibla FM za ku ga program kina. Eh, da kun sa kudeta Niger Kibla FM, za ku ga duk bayanan da ne, duk abubuwan da suke faruwa a yanzu. Tuni na yi waɗannan bayanan. Ku je, duk mai so ya ƙara gashi da suna wannan kinshi kwa, ya je dai saman Kibla FM. Kibla FM tun da aka yi kudeta nake samanta, kafin in zo bisa kan wa'ansu yanar gizo da sauransu, saboda abin ne na san wanda zai ke tunkaro ba ƙaramin abu ba ne. Shi yasa na shiga cikin wannan abin. In ba dan shi ba, an yi ta ababe a Niger, bai sha mini kai ba, bai sha mini kai ba. To wannan na san abin da ke tunkaro ba ƙaramin abu ba ne. Na san danger kin mutanen wannan, shi yasa na tashi. Na san danger kin su, na san danger kin su. Kuma babu irin ƙalubale da ban fuskanta ba daga 'yan adawan na su gwamnatin wannan da waɗanda ba sa son ƙasar Nijar. Ba irin ƙalubale wallahi da ban fuskanta ba. Amma na yi tsayin daka saboda matsayi na jihadi nake yin shi. Al'umma ta ce nake gani za ta tarwatse. Al'umma ta ce nake gani za ta tarwatse. Shi yasa kuke gani wata ran a cikin ɓacin rai nake maganar, saboda na san danger kin mutanen nan. In na waiwaya na ga Sudan yanda ta koma, ba ni fatan ƙasa ta ta koma, ko da ban cikin Nijar. Amma akwai waɗanda suke walakantattu ko daga cikin 'yan Nijar, zakka daga cikin 'yan Nijar, waɗanda ko a nan ƙasar da nake diya suna jin haushin mu, diyawa suna jin haushi na, diya ba sa so duk irin abin da muke, ba sa so. Suna dan mi ma za ku kama, dan mi za ku yi kaza, dan mi. To kai kakkabe, kai da ka san abin da kake yi. Kuma alhamdulillahi, in Allah ya sa kana da ilimi na addini, ka san muhimmancin shi ka huto ka sadaukar da rayuwarka saboda ka kuɓutar da wata al'umma, shine jihadi. Ka sani in ka ga duk wani abu na ɓanna, na cuta zai faru, to Allah ya umarce ka kai ka tashi ka yi iya gwargwadonka. To shi yasa muke yi. Kuma in ka ce daman za ka yi gwagwarmaya na ka kawo gyara, to daman za ka ci karo da ƙalubale. Shi yasa gwagwarmaya ba ta ragwage ba ce. Rago bai gwagwarmaya, ko wanda zai ji tsoron zagi, ko a zage shi, ko a tugume shi, ko a wani, ba zai iya ba shiga gwagwarmaya, sai ya je ya barcin shi. Amma kai da kake kasan dan Allah kake yi, to shi Allah shi kaɗai zai biya ka. Ka san dan Allah kake, kuma ka san abin da yasa kake yi, ka san manufar abin. Saboda yau in Nijar ta samu tangarduwa, ina nan America, ko ina da takardun America, dan America ne ni, American citizen ne ni, ina da takardun America, duk inda nake so duniya hinta. Amma yau in wani abu ya samu Nijar, lalle na shiga uku. Ƴan uwana ne, sai dai ina kallo a tele ina kuka. Na san abin da yake tunkaro mu, shi yasa na tada ku ƴan Nijar. Kar ku taɓa yarda wani ya sa muku dan kuma CNSP tawaye. Saboda wani kankanan maganganu da muke shi, sai mu huto mu danne wanda suke nema na wani kabilanci, na wani wane ne. Wallahi lokacin da wani bala'i zai samu Nijar, babu ruwan shi da waccan kabila. Kai Bahaushe ne, kai Bazabarme ne, kai Buzu ne, kai Bahullace ne, kai wane ne, kai Bagurme ne, kai Babarbare ne, duka gaba ɗayan ku ne za ku tarwatsi. Wattaqu fitnatun la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku ji tsoron wata fitina wadda in ta taso ba za ta keɓe ɗaya daga cikin ku ba. Wattaqu fitnatan la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. Ku tsoraci wata fitina in ta taso ba wanda zai sha daga cikin ku. To abin da ni na fahimta ne, banna cikin Nijar, amma yau in wata musiba ta samu Nijar ta shahe ni directly, directement ta shahe ni. Ɗan uwana suna ciki, uwayena suna ciki, kakannuna suna ciki, a can aka binne cibiyata. Dan haka shi yasa na fahimci hakan, na zaburar da al'ummata, muka sa da yawa daga ciki, muka ce ku tashi ku yi. Kuma na hau yanar gizo da ban saba ba, ba aiki na ba ne, na gaya muku, na mai da wannan wani aiki na biyu da nake yi tunda aka yi kudeta. Yanzu abin da muka saba ko cikin kafa na maida su dikoti. Ga urgence kin da take gaban mu shine babban jihadi.
Yau ko huɗubar Juma'a ce, bisa kan wannan ne ya kamata a Nijar mu riƙa yi. Saboda ko huɗuba da Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, duka duk abin da yake d'actualité shine ake huɗuba. Ba wai ko abin da yake sujet d'actualité da shi ake huɗubar Juma'a, dan a faɗakar da al'umma a game da wani ƙalubale ko ta musiba da take tunkaro al'umma. A duk lokacin da Annabi yake huɗuba sallallahu alaihi wasallama, duk wani ƙalubale da yake fuskantar al'ummar musulmi shine ake magana a game da shi. Ko huɗuba ce ta Juma'a kenan a yau a Niger, wanda ya kamata mu riƙa maimaita duka hudubobin Juma'a mu na masallatai, na haɗin kai, kuma hallo na tashi da addu'a a game da kalubalen da yake fuskantar mu, kuma hallo na duk wata hanya da aka gani za ta kawo baraka a cikin al'ummar mu a done ta. Wannan irin hudubobin su ne ake yi na Juma'a. Huɗuba ta mahimmanci na kwanciyar hankali, na haɗin kai, waɗannan duka su ne kamata a ce muna yi a cikin mumbaranmu. Mu bar duk waɗansu ko maudu'i ne, mu bar wani duk wani maudu'i wani wanda a yanzu ba sai fa wai in gashi da suna sai fa ne Cesar. Duka akwai maudu'i duka, kowane maudu'i a bisa kan haraka ta addini iya da mahimmanci, amma kuma akwai abin da ya urgence wanda a lokacin shi wanda shine ake buƙata. To Allah ka sa mu dace. Ɗan ƙasa mu haɗa kanmu. Akwai wani wanda ake ce ma Alain Juillet. Shi wannan Alain Juillet kin, c'est un ex patron na DGSE ta horon shi. Su ne waɗanda suke kamar 'yan leƙon asiri, kamar ka ɗauka mu namu a nan America su ne CIA. To wannan CIA da NDGSE kin duka suna nan sun cika Afirka. Suna nan cikin waɗannan ƙasashe na makwabtanmu, a bakan adawanmu. Suna nan sun sa operation iri-iri kamar yadda suka saba yi a ko'ina a duniya. Suna nan a cikin Afirka. Akwai wani wanda na taɓa tura muku a nan wanda ake ce ma Lari. Lari kin nan c'est un ancien agent na CIA. To shi ne a cikin irin fashin bakin shi da yake ce kaga irin waɗannan ababen da suke yi, ya ce shi ne yanzu a Afirka ma ce saboda Rasha da China suna can, ya ce yanzu ma ƙasashen Afirka ne ce duka CIA tana ciki, tana nan tana infiltrating su da abin ne ya da NDGSE. Ya yi magana ta Sahel, ya ce to ko da yake Sahel yawanci na Amurka jiya ba san abin da ke faruwa ba. To mu muna bibiya ne ko ina duk waɗansu information da muka gani zai taimaka ma al'ummar mu, sai in huto in muku fashin baki. Wata ran in tura muku shi sai an nangale, sai in zo in muku fashin bakin shi a Hausa ku gane abin da yake faruwa. Ga maganganun da su suke faɗi. Kenan mu mu tashi mu ɗauki darasi, mu tashi kuma mu tunkari al'amarin, kar mu tsaya mu yi kwana. Kun ga shine na ce muku in sun gani da hulanin da suke utilize da saura da Larabawa, ai Larabawa su suke ba su fatawa. Shi yasa na ce mu yi hankali, mu yi hankali. Su da kansu na Amurka suka ce wannan ta'addanci, suka ce da su da su Saudi Arabia da Emiratin nan su suka kulla shi a lokacin nan dan su kasance musu wani makami wanda za su riƙa ci gaba da mamaye ƙasashen duniya. Kun gani jiya ai na muku bayani, na muku duka bayani a game da wannan les deux vidéos da na tura muku na wanda suke bayani a game da yanda aka gina Saudi Arabia da yanda da Amurka da Saudi Arabia alaƙar su take, yanda suke kashe mu raba, na tura muku. To amma mu a yanzu 'yan Afirka diya ba mu sani ba, saboda mu abin da yake yaudarar mutanen mu da yawa haraka addini, sai a ɗauko a jefa a ce a to wa'annan ai su gashi su suke ba mu kaza, sun ba da kujerar Makka, sun ba da wane ne, sun gina mu masallatai, sun kawo littattafai. A littattafan da suke kawo muku aka ce muku banza ne suke kawo muku su. Sun san gaba za ku musu amfani. Yanzu a yanzu wa'ansu ba amfanin ba tuni suna musu ba su ma sani ba, tunda duk a lokacin da aka wannan matsala daga an taɓo ta, zaka ga wanda ya kwankwada aƙidar tasu da littafan da aka turo mu shekaran shi zai yaƙe ka. Ai sun ci nasara mana. To kai da suna addini ne aka jeho maka shi, kai baka sani ba, c'est une arme géopolitique. Kai kai bincike, kai karatu, zaka gane menene yake a miya ake yi a ban kasa. Ha, kai addini ka gani kawai, baka san ta kalkashin wannan littattafan da ake tura maka ba da masallacin da suka maka. Shi ma yanda Bature zai maka cadeau empoisonné na wasu abubuwa, shi ma Balaraban zai maka. Amma na addini wahalar ganewa gare shi, sai kai creuser, kai creuser zaka gane abubuwan. Ba haka kawai kasafai ba dan kana malami zaka yi ka gane abubuwan da suke ma mutane. Kai aƙida aka sa maka, aka koya maka a cikin littattafan nan ka koya, ya za ka gane, ya za ka tugume su? Kamar yanzu mu iri irin mu yi wannan magana, wani ma zai ce ma kawai kafiri ne ma, wani zai ce a shi ma bai hude ne, wani zai ce kaza ne. Ba sa ganewa. C'est très complexe, ina gaya muku. Donc yanzu wannan shi Alain Juillet kin Ya ce to amma a yanzu ga wata sabo, ya ce ku tsaya ku riƙa kallo yanzu ga ababen yanzu da zai iya faruwa ko ababen da suke so su yi, abin da suke so su yi. Tunda yanzu daman can baya ai sun yi utiliser kin kamar su yi amfani da gashi da suna le Tuareg, shine na Mali da na Niger. Ya ce to a yanzu ma ce kaga wannan su ma za su iya musu amfani. Za su iya amfani da bugaje don kenan na Mali da na Niger, ko don su kawo wata matsala, ko don su yi kaza kaza kaza, su ce a su ma su yi réclamer kin territoire kin su na Azawad da saura. To su wannan Turawa na mulkin mallaka babu ruwansu da kai buzu ne, babu ruwansu da bahullacin, babu ruwansu da kai wane ne, babu ruwansu. Su abin da suke so za su yi amfani da ku don su sace arzikin ƙasar ku ne. Kai buzu dan Mali da kaje ka shiga Malin ita ce ƙasar kafa, ba za ka zo ba ƙasar Turawa su yarda da kai, ko kai ƙasar taka ba za su yarda da kai, kai ma ya kanka za su yi. Za ka biya musu bukatunsu, in sun kare da kai za su kashe ka, kuma hallo suna iya su biya muku bukatun su ce a kaje kai, in an kare kuma daga ba su koma wancan ɓangaren su kama ma wancan ɓangaren, ku yi ta yakan juna, shikenan diviser pour mieux régner. Ba wanda zai ci amfanin arzikin su ne za su ci arzikin su gama kabila da kabila ta yi faɗa, su kuma a lokacin da kuke faɗa su kuma suna ci gaba suna sace muku arzikin ƙasar ku. Ba ka da wata ƙasa kai wanda kake buzun Mali ne wadda ta huce Mali, ba ka da wata ƙasa in kai na Niger ne wadda ta huce maka Niger, ƙasar ku ce. Ba ka da wata ƙasa, ba wani Balarabe da zai kasance ce a kai ɗan ƙasar shi ce, ƙarya ce, ƙasar ka ƙasar ka ce. Kakka taɓa yarda wani ya zo ce a da kai da wancan wanda kuka tashi shekara kusan dubabe kuna tare. Mu surtout Niger, Niger ka mini zancen wani buzu, wani bahullace, wani waye waye, duka gida in ka shiga na Niger akwai buzu, akwai bahullace, akwai bahaushe, akwai bazabarme. Rara za ka shiga gidajenmu, dukkanmu muna da ƴan uwa buzaye, Hulani, bahaushe ne, bazabarme ne, bahullace ne, wannan bagurme ne, babarbare ne. Duka in ka shiga duk gidajenmu na Niger ba wata famille da babu wannan duka kabilu a ciki. To da waye za ka yi faɗa? Su waye za su yi faɗa? Ai su sun san da wannan, sun san akwai wannan kin, shi yasa sun san matsala ce za su kawo su sa ku ku yi ta cin junan ku, dan uwa kashe dan uwan shi. To Allah ya kare mu daga sharrin su da makircin su. To shine wannan Alain Juppé yake faɗi, yace eh ga abin da suke nema su yi. To wannan duk ba za su ci nasara ba. Horon yanzu ta zo ƙarshe ne, makircin ta ya ƙare. Kuma ai da yawa waɗanda suke ƴan buzaye ne na Mali dukkan su ai su sun sani ya dai patriot. Buzaye na Niger, mu Niger ba mu da wannan matsala, wanda tun bayan abin ne, tun bayan independence aka so a yi wannan abubuwan, an yi ta yi, an yi ta yunkuri a kawo. Kuma a lokacin duka suna amfani da kamfanoni da gare su a lokacin nan kin ma da bamu gane ba, su suke kama kamman a lokacin nan, suna kama kammai su ba ko buga shi su wannan. Akwai wani wanda ake ce ma Kamdem kin nan, wanda na ce muku wanda ya aiki a Areva, ya kato nan asiri da ya kawo nasu na 'yan Areva da suke yi da hannun Areva duka waɗannan a lokacin nan duka da ake abubuwa na terrorism da sauransu, da hannun duka 'yan Areva kin da sauransu. Ya ce akwai wani kaya da ake kawo musu na valise valise ko wasu abubuwa kes kes, ya ce makamai suke sayowa a cikinsu. Wata ran shi iyanan ya ce kawai da ya zo aka kama kamar ya je buɗe sai ga makamai a ciki, kuma sai ya ga an turo daga cikin irin sojan da suke traitor ko wani wannan wanda ake saya, ya ce ɗan Nijar ne. Akwai bidiyo kin iya ta yawo, bidiyon iya ta yawo, ku je ku diba, akwai bidiyo in ku ga ku tayi saman Africa Media. Wannan magana da nake muku saman Africa Media, wani ana ce mai Francis Kamdem, dan Cameroon ne, ya aiki a Niger Areva, ya yi ta dénoncer kin abubuwan da suke yi, kuma ya ce ma in gwamnatin ta Niger tana buƙatar shi, shi il est vraiment il est disponible, ana iya kiran shi zo zai bada témoignage. Kenan yanzu da Areva kun shi sun kai mu ƙara, sun kai ƙaran Niger cewa sun tugumi Niger da ta amshe musu wannan kinsu bacin na license da ta amshe, kuma a game da wannan matsala da gare su ta a wannan gashi da suna Somaïr da sauransu, sun kai dai Niger ƙara. Wanda ina bibiyar al'amuran, zan ƙara bibiya in ga menene duka abubuwan wanda suka je suke hodi. Sun ce dai sun kai, an ce sun kai ƙara. Kwan ban samu na zamana ba yau, zan bibiyi abubuwan, in bibiyi al'amarin abubuwan menene yake tahiya. In ya so daga baya za mu zo mu kawo muku fashin baki a game da shi. Kuma daman can baya na yi ta program saman Orano, na ce mu ne za mu kai ƙaran Orano. Kuma yanzu da wannan sponsor di terrorism kin da suke yi duka za mu sa shi cikin case kin su. Mu ce har terrorism sun kama terrorism sun yi armement. Kuna shi yace da ya buɗe case kin, yace sai wani patron daga cikin 'yan Orano kin sai ya zo, sai ya ce mishi yaya baka dai buɗe wannan akwatin ba? Sai ya ce a ban taɓa ba. Ya ce a, ya ce to kai daidai da baka taɓa ba, wannan shi ya maka amfani. Shi kuma da ya buɗe makamai ya gani a ciki, makamai ya gani a cikin sandukin.
Tunda duka wayannan yawanci les projets là, za ku ga wani Sans Frontières, wani waye, ya ce huciya suke kawai. In an ce kawai laissez-passer ne, laissez-passer, il faut même pas regarder cette voiture, kal ma ku diba abin da yake ciki. Haka ne duk shekarun na aka yi ta mu wayannan yan ONG da sauransu, wani Médecins Sans Frontières, wani wane ne, PAM, wannan PAM, wani wane ne, duka haka suka yi ta shiga da kaya na yaƙi da saura suna ba 'yan ta'adda. Motocin su kawai daga sun zo sai a ce corps diplomatique, waye waye, ko passer kawai, laissez-passer, laissez-passer. To amma a yanzu ai babu haka a Niger. Duk wata mota sai an bincike ta, ta projet ce, ta mece ce, ko ta wane ne, sai an mata ɗaya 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 ɗaya, filla filla. Kuma duka waɗannan ONG kin da yawa daga cikin su akwai agent kin nasu na irin DGSE kin ko wasu abubuwa, dukansu akwai su macutan waɗanda suke, tunda sun ɗauki African jiya dabbobi, ba san abin da suke ba. In suka zo a lokacin nan gwamnatin wannan suna vénérer kin su, tunda mu daga mun ga wani nasara to shikenan kwarjani yake mu. Yanzu yau ko abin da zan gaya muku, zan muku wani fashin baki, haka ne abin, zan yi ta jan kunne, zan yi ta jan kunne, wallahi zaka ga mutanen ba su damu ba. Amma suna ga wani nasara ya zo ya yi faranshi ya ce a kaza kaza, abin da na faɗan haka zai faɗa, za su ce kai, a lokacin za su fara fashin bakin shi, kuma tuna an gaya musu. Amma kai dan baki ne dan uwansu, ba za su ɗauki abin da muhimmanci ba, saboda déjà an mu lavage de cerveau. Dès que la personne il parle le français, voilà, kawai shikenan, nasara ne, jan kwata ne. Kai da kanka ka san kawai gani kake ya hika ko abin da zai faɗa shi ya zama gaskiya da wanda dan uwanka zai faɗa. Wannan wankin ƙwaƙwalwa da aka mu na l'école occidentale da muka yi, to shine. To ko a game da shi wancan colonisation da aka mu occidental, to ita ma akwai arabo musulman wadda larabawan suke amfani da addini, waɗanda suke ci gaba da mamayar mu da sunan addini. To na addinin wahala gare shi, kuma sai ka karanta addini kenan zaka gane. Kenan dole ne a lokacin za mu shigo kuma mu faɗakar iya gwargwadon bakin ɗan abin da Allah ya ba mu na sani na addinin, bakin gwargwado wanda bai taka kara karya ba, amma alhamdulillahi za mu iya faɗakar da al'umma da shi. To don haka mutanen wa'annan dole ne sai mun tashi mun haɗa kanmu, tunda sun yi ta ƙoƙari ta ga hanyoyin da za su zo su tarwatsa mu na CEDEAO, su tada al'umma su yi bore, su tashi kamar su tada kai baya da sauransu, ba ta samu ba. Sun yi ƙoƙari su yi wannan kinmu, asphyxie kinmu, yunwa ta kama mu, mu tashi mu yi bore. An sa mu takunkumi iri-iri wanda ba a taɓa sama wata ƙasa. Muka jure, 'yan Nijar suka jure. Haka ta huce. Harin sun yi ta ƙoƙari ta ga su je da sojojin ma daga Cote d'Ivoire, sojojin horon shi 2000, ba ta samu ba. Shine Alassane Ouattara ya ce déjà ya shi da sojojin shi, ƙarya yake, sojojin horon shi ne. Eh, il a fait le nécessaire, waye waye, si la guerre va durer 3 mois, waye waye, kaza kaza, latijan buri ba su ci nasara ba. To yanzu sun yi ƙoƙari bayan su yi diviser 'yan ƙasa ba su samu ba, suka yi nema su yi diviser kin sojoji, a fara zargin wani, a fara zargin wani, dan a zo kuma a haddasa hasuma. Sojoji suka haɗa kansu 'yan CNSP. To a yanzu ma ku ci gaba da haɗa kanku. Menace kin bata ƙare mun ba. Kadda kwaɗayin duniya ya ɗauke mu ko ya ɗauki wani ya je aikata abin da dukan mu za mu yi a sha 'yan Nijar. Don haka mu kula, mu gane wannan c'est une guerre existentielle, wani yaƙi ne da muke na dawwamar ƙasarmu ko watsewar ƙasarmu. Shi yasa abin ya fi ƙarfin mu muka shigo cikin wannan fagagi. Ba ƙaramin abu ba ne, wallahi summa tallahi, ba ƙaramin abu ba ne. In kun san makircin mutanen wannan, mu muke cikin su. Shekara ta kusan 20 a nan America, zan cika shekara kusan 20, ina cikin shekara ta 20 a nan America. Kuma duk irin yadda suke makircin su, muna bibiyar siyasar, mun san abin da ke faruwa. Kenan mun san danger kin su, shi yasa muke gaya muku. Shekara 20 kuma kana bibiyar abubuwan, ba yau ba ne. Ba wai ka tai wata jami'a ba ka je ka samu wannan relation international ka gane. A'a, mu on vit ça, muna vivre kin abin ne, experience kin ta politique américaine. Kuma Amurka yau ita ce take tahe da duniya. In ka san politique américaine, duk wata politique ta duniya karama ce, ba ta baka wahala. Duk wani irin makirci na duniya daga nan yake tashi, America. Wayannan su wani Europe da wani mi, wayannan duka yara ne. Taw ta haka kenan kwana bai same mu ba, mu tashi da kanmu. Kenan wannan 6 mois da suka ba mu, 6 mois ne wanda suke nema su gani na sun ci gaba da déstabiliser kinmu, na su yi yunkuri su gani a cikin waɗannan ƙasashe sun samu sun kada ƙasa ɗaya, ko su gama duka ƙasashen su gani dai sun maido su cikin abin da suke so na mallakal, su ci gaba da mallakar su. To wannan shine CEDEAO. Amma ai mu tun da muka ce mun huta Muka ce kuma wannan hutar da muka yi c'est irréversible, ba za a dawo baya ba samanta. Sun ji haka nan, ai duka c'est une provocation. Nasarin su suka zo suka ce musu ai ku koma kuma ku ce kaza, ku koma ku ce kaza. Mun ce mun huta, ba kwa shahwa mu lahiya. Wata irin maita ce, wata irin maita ce wannan. To wannan maital ta horon shi ce, horon shi maiya ce, maiya ce, kura ce, saboda sun shiga uku a yanzu. Daman duka ƙarhinsu shine waɗannan ƙasashe namu da suke ci gaba da tatsa. To yanzu ƙasashen waɗannan guda uku da suka huta suka ce ta ƙare, daga yanzu babu zancen ku ci gaba da tatsalin mu. To sun ƙi yarda da haka nan. Kenan za su yi amfani ta ga kowace hanya su ga sun kama matsala. To shi yasa mu kuma duk hanyoyin da za su iya amfani da su su kama matsala, za mu tashi mu kuma mu faɗakar da al'umma, mu ce a kula, a done, a yi tsayin daka, ba mu ba barci. Wannan tahiyar shine na ce muku ba a fara ta ba. Kenan yanzu ba a kai gurin ba ma da za mu yi zancen a bari mu huta ko kaza kaza, an kare. Ina, yanzu aka fara, yanzu aka fara da mu da su, yanzu ne aka fara, yanzu ne aka fara. Haka suke su zo su cakuɗa al'umma, su gama su haɗa, su gama wannan kabila da wannan, su gama wannan ƙasa da wannan, duk abin da suke. Ba kun gani ba Gabas ta Tsakiya suka maida ta, ya suka yi balkanize kin ita waccan Gabas ta Tsakiya. To haka suke so yanzu Afrique, tunda c'est une guerre de proxy entre donc su wa'annan les puissances wannan occidental kin nan, donc avec wannan bloc de l'Est shine Russie et China, duka shine suke yi abin da suke yi ne yanzu. Kenan dole ne mu sai mun tashi mun yi tsayin daka, mun kama saboda ƙasar mu ta dawama. In ba haka ba za mu rasa ƙasar mu. Yanda muke gani a cikin télé, kuna ga Palestine shekara da shekaru wanda ake bombarder su wa'annan Yahudawan. Ha, kuma yanda nace muku, Yahudawan nan su suke ikon duniya, su suke tahe da duniya duka. Wani OTAN, wani mai a galgashin su take, su ne suke bada umarni a yi, su ne ba a tabawa, Yahudawa. To Yahudawan nan sun yi diviser kin duka duniya ko ina. Larabawa yanzu ka bar zancen wani Larabawa, Larabawa aminansu ne, tare suke tahiya. Shi yasa nake ta shan kunne na mu kiyaye wa'annan Larabawan da suke zuwa suna kai kawo su, wani wane ne Qatar, wani Saudi Arabia, wani waye. Yan CNSP, ku sa musu ido duk inda Larabawan da suke tahiya, a riƙa binciken su, ku sa musu ido. Wataran za a zo a wallafa labari a ce kai, Malam Faffa yayi gaskiya. Amma mu muna ga musulmi ne, a mu kiyaye, ba su da kyau. Mutane ne wanda duniya ce ta ruɗe su. Kama kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hubbu duniya wa karahiyatul maut. Wannan shine ayal wannan a wannan hadisin wannan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine yake tabbata bisa kan su wa'annan Larabawa da suka ci amanar addinin Musulunci. Amma tunda ana ganin Larabawa ne, to mutanen mu su sakankance da su, musamman za su je su rabu da harka addini, su ce taimako ne muka zo, za a buɗe masallaci, za a yi kaza, za a yi kaza, mun kawo kaza, mun kawo gudunmuwar kaza. Tunda mu kullum gudunmuwa ce ake kawo mu, taimako ne, mu almajirai ne kawai, don ne ake bamu, wani don wani waye. Yanzu duka ma mu nisanci kanmu da shi. China, sai da suka rihe China, yan moman suka huta daga duk wata harka ta wani abu na duniya, wani harka ta kaza kaza kaza, suka rihe ƙasar su kwata kwata da komai, sai da suka yi develop a lokacin da suka fito duniya. To yanzu a cikin revolution muke, kowa ba za mu yarda ba da shi, ba mu yarda da kowa. Wani musulmi balarabe ne, wani wane ne, ba za mu yarda da kowa ba. Mu yarda da kanmu, mu yarda da Allah. Allah na kowa ne. Addinin Musulunci addini ne da aka aiko ma bil adama baki gaba ɗaya. Qur'ani c'est un livre universel. Ba Laraba ba za mu tsaya mu sakankace da wani Laraba da wani wane ne. Kuma rikici na aƙidu da nake cewa mu daina wannan rikici na aƙidu, ko malumai wani wannan rikici na aƙida na wani mi, wannan ba shi ba ne ke gaban mu yanzu. Mu tsaya tsayin daka a game da ƙasar mu, abubuwan da yake damun mu su ya kamata mu maido hankalin mu. Babu ruwan mu da wani rikici na wani aƙida. Yanzu wannan duka abubuwan na hayaniya a Najeriya duk ba shi bai kawo matsala iri-iri tsakanin su, musulmin suke cin juna. Kuma daga nan aka yi ta huddo ababe iri-iri da sakaki da sauransu, aka samu su Boko Haram, aka samu su waye, aka samu su waye iri-iri. Gashi nan ya kasance 'yan Lakura sun samu gurin zama a can. Ya aka yi duka suka samu gurin zaman? Duka wannan duka ababe ne wanda mu ba za mu yarda ba. Wanda suka fahimta iri-irin mu, Irin hanyar da za a yi ta addini a shigo kuma a kawo muku matsala cikin ƙasa. Kuna tsammani da addini ne, addini ne, a saman mumbari za a riƙa yin abin. Waɗansu kuma hallo su ɗauka. Kuma in ya shiga kwakwalwarsu ba wanda zai hudda musu, ba wanda zai hudda musu. Wanda zai karanta abin ma shi ma bai san ba da akwai irin wani naɗin lauje da aka yi a ciki. Ba ka ganewa sai ka koma ka wa'insu karatu can wani ɓangare can, ba na inda jami'ar aka koya maka ba ka fito da shi a kanka, shi za ka yi ta yi. Sai ka yi bincike iri-iri, ba guri guda ba. To amma in dai abin da kowace jami'a na ce muku akwai inda ake ɗora ka ka tsaya nan, akwai ababen da za a ce kaka karanta, mu kowanne karanta muke. Shi yasa muke ganewa duk inda akwai wani page sai mu huto mu ce a'a, ku kiyaye. Wani duk wanda zai yi abubuwan shi je yi, shi ya sani. Daga baya in ya fahimta sannu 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 sannu, lokacin iya zuwa zai gani irin ababen da muke faɗakarwa. To don haka wayannan Turawa ba barci ba suke yi, kuma su sun yi mu haƙuri, juriya suke, su yi haƙuri in suna so su cimma manufarsu. In nan da shekara 100 ne ba su mancewa. Mu ne muke mancewa, daga ɗan ƙaramin lokaci mun mance. Daga ɗan ƙaramin lokaci sai mu shiga sha'anin gaban mu, mu ce a kawai ba damuwa. Kuma goben sun zo mu saka kawai haƙori muna ta musu dariya, kawai ga nasara ya zo. To Allah kiyaye, Allah kama mu. Don haka wannan shine suke nema su haddasa husuma tsakanin Niger da Nigeria. Sun sani a nan gurin wannan, sun san ƙarfin power wannan ta Najeriya, su ne akwai arewan nan, kuma sun san arewa, sun san alaƙarsu da Niger, sun sani. Ai su suka zo suka yi decoupage kin duka, su suka zo suka rarraba ƙasashen. Sun sani duka map mu, carte mu ta Afirka a cikin aljihun su take. Sun san wannan guri da wannan guri, ga inda ya kamata a taba a hargitsa wannan gurin, ga inda ya kamata a taba. Su suka je suka zama na suka rarraba ko ina, kuma sun sani da gangam suka yi duka ababen wa'annan. Sun san abin da suke yi, sun san yanda za su yi duka su zo kuma su cakuɗa ku. Su suka yanyanka wa'annan kartikin da suka je Conférence de Berlin, suka ciccire abubuwansu, suka gyaggyara, kuma sun san abin da zai musu amfani zuwa gaba. Saboda shi Bature iya amfanin abin da jikokin shi za su ci. Su sun ci, jikokin su ci, jikokin jikokin su ci a bisa kanku 'yan Afirka. Mu ci gaba da bauta. To wannan shine karatu su suke koya mu karatu, can za mu je mu yi, mu ɗauko aƙidar su. Shi yasa wanda suka ɗauko aƙidar ta Turawa suna ga kawai in ba demokradiyya ba abin da za su iya rayuwa a saman, saboda abin da suka karanta ne. Wanda suka je suka karanta finance, abin da suka karanta yawanci duka bisa kan irin standard kin FMI, Banque Mondiale ne. Ya za su yi su fita daga cikin bautar nan? Zai wahala. Abin da suka karanta ne, abin da aka koya musu ne, kaza kaza kaza. Ya ne unité de mesure na wannan economy kin, GDP kin shi, waye waye da ƙarya da ƙarya da waye waye a kwakwatsa. Shi kaje ka karanta, shi kaje aka baka diploma a saman shi, ya za ka yi ka fita daga ciki? Sai ka je ka yi étude parallèle ka gane ababen da suke faruwa. Haka na addinin, duk wanda ya je karanta aqidar shi da duka kowanne akwai inda ake so a dora ka. Abin da nake so ku gane, aka ce la répétition est pédagogique, c'est très difficile. Wannan irin sujet kin da nake muku très difficile à comprendre in ba ka je ka yi karatu parallèle ba, ba ka tsaya guri guda ba. To wannan shine. Kun ga a lokacin da China ta je ta haɗa Iran da ita da Saudi Arabia, les Américains a nan ga les stratèges suka ce voilà, ça c'est une erreur stratégique, voilà que les États-Unis ont gashi da suna ont commise. Donc voilà, c'est-à-dire suka ce ils ont fait ça pour diviser le monde musulman, parce que ils savent que les chiites et les sunnis su ne majorité duka dai a cikin musulunci. In ka hudda wanda bai ɓangaren sunna iya Shi'a. Duk in an ce ma dan ɗariƙa ne dan mi, duk ka sashi a cikin sunna. Duk wanda baya cikin su kuma Shi'a. Shi'a ita ma ya beaucoup de sectes a cikin Shi'a. Voilà. To wani suka ce gashi nan daman yanzu su suka yi ƙoƙari suka raba wa'annan, su suka je suka yi créer abubuwa na harka ta terrorism da sauransu. Opération Cyclone da na kawo muku na Bin Laden da saura, suka yi créer shi, aka fara watsa Alka'ida a cikin ƙasashe na musulmi wanda za su musu amfani. Har aka zo su wani Annusura, su wani ISIS, su wani wane ne, su wani Daesh, su wani duk Amurkawa da su da Saudi Arabian tare suke yi. To ya zaka gani wani aka zo aka ce mishi Saudi Arabia kasa mai tsarki kaza kaza, Najid, duka na ba ku bayani. To irin wannan karatu tsada gare shi, ba ko ina zaka same shi ba. Ka ji ana fufuddo maka abubuwa da kaza kaza, wanda shi je abubuwan shi a can zai ba zai gane ba, ba yanda za a iya gane. Duk irin abin da ya je kwankwado a can aka bashi digiri kin shi ko nawa ne aka bashi, ba zai gane ba. Shi abin da aka koya mishi inda ya iya nan yayi wannan ya karanta abin shi, shi zai zo ya hawa mumbari ya yi ta faɗi.
Matsala ta Gabas ta Tsakiya, ɓangaren 'yan Ahlus Sunna zai ɗauka, tun da can karatun da yake nan shi zai karanta abin da aka sa mishi gaba da wa'ancan. Su ma 'yan Shi'a abin da aka sa musu gaba da wa'ancan. To kai kuma bakin mutum, duk inda ka je kai karatu, kai ma aqida zaka kwankwado, kai ma ka zo kasa, babu ruwanka da abin da ya shahi kai ma al'ummarka da zaka gyara, ka gama da addinin Qur'ani ka karanta da sauransu, abin su can ka bar musu. Mu ma mu samu namu tsari, matsaya. Dole sai mun revolutionary kin, sai mun revolutionary ko bisa kan harkar ta addini. Sai an samu wannan inda su wa'annan kin ba za su sami influence a kowane lokaci suna shigo mu ba, suna shigo mu kuma sai an ga waɗansu sect sect suna fitowa wanda suke kalubalantar ƙasashen mu da sauransu, sai a rasa yadda za a yi, a rasa daga ina suka fito. Kuma kowanne an ce a daga wajen shi ne, ce a mu ba haka ba ne, a cikin wannan kin mu babu kaza, akwai shi a ciki, baka gane ba ne. To Allah ya sa mu dace, Allah ya kama mu. To wannan mutane ba barin mu ba za su yi, dan haka ba mu ba barci, mu ci gaba da addu'a, mu roƙi Ubangiji, mu sa haƙuri, mu sa juriya, mu haɗa kanmu. Shine za mu roƙi Allah ya yahe mu zunubanmu, mu roƙi Ubangiji ya malala mu haƙuri, kamar yadda lokacin da sahabbai Allah ya umarce su su roƙe shi, su roƙi Allah ya gafarta musu zunubansu, su riƙa astaghfari kuma su yi haƙuri. Wa ma qala qaulahum illa an qalu rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Addu'a da za mu riƙa yi, rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Sai Allah kuma ya karɓa musu wannan addu'a. Don haka mu ci gaba da wannan addu'a, malamai da bayan Allah na Nijar. Rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Fa atahumullahu sawabad dunya wa husna sawabil akhirah wallahu yuhibbul muhsinin. Allah iya son masu ihsani. Mu kyautata aikin mu, mu koma ga Allah, mu roki Ubangiji ya ba mu kariya a game da wannan ƙalubale da ya same mu a Nijar. Wannan kafirai da suka taru suka ce sai sun zo sun kamo mu hari, to mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu riƙa azumi na lundi jeudi. Wannan shine abin da nake ba da shawara ga 'yan uwana 'yan Nijar da malamai da tsaffinmu da yaranmu wanda suke iya su yi, saboda kafirai sun taru a gare mu, suna zagon ƙasa, makirci iri-iri, amma insha Allah Allah zai maida musu makircin su. Shine mu riƙa ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Lokacin da sahabbai aka ce ku ji tsoron ga kafirai can sun taruwa, sun gangamu da Yahudawa da munafukai ga su nan da maguzawa na Makka, wallahi sun taru sun ce sai sun gama da ku, sai sun murkushe ku. 'Yan Niger ko 'yan AES ga su can fa, tura mulkin mallaka sun sayo ku gaba. To sai mu tashi mu yi addu'an nan, hasbunallahu wa ni'mal wakil, da wannan addu'a rabbana ghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna 'alal qawmil kafirin. Sai mu riƙa yinta. Allazina qala lahum an-nas inna an-nas qad jama'u lakum fakshawhum, ku ji tsoron su, ban ma jin tsoron su, Allah muke tsoro, za mu kama Allah. Fazadahum imana wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan haka ba za mu yi rauni ba, kamar yadda Allah ya ce ma sahabbai kadda ku yi rauni, wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Mu kasance mummunai, mu kyautata ayyukanmu, mu kyautata addu'a, mu kama ma a ƙasar mu, mu kama ma wannan gwamnati. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu nasara a bisa kan abakan adawanmu. Mu kyautata aikinmu, mu ci gaba da waɗannan addu'o'i da na ba da: hasbunallahu wa ni'mal wakil, rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa sabbit aqdamana wansurna alal qawmil kafirin. Allah ka karɓa mu. To da haka zan tsaya daga nan insha Allahu. Wannan shine nasihar da nake zuwa ga 'yan Nijar baki gaba ɗaya. Mu kama ma wannan gwamnati namu na CNSP da suke nema su hudda ƙasar mu daga cikin wannan ƙalubale da muka samu kanmu, kuma mu yi amfani da irin waɗannan nasihu kan mu yarda da kowa kowa. Na gaya muku, Laraba nan da suke zauwa suna kai kawo da sauransu, tare da nasaru suke yawo. Don haka mu sa musu ido, Ba wai nasaru kaɗai ba da motocin nasaru za a na Larabawa, duk inda suke a sa musu ido, a sa musu ido. Mu ma muna da ajankinmu na leƙen asiri iri-iri, kuma mu daga nan duk abin da muka ga zai cuta ma ƙasar mu za mu gaya muku, kuma mu ce ga abin da ya kamata a kula, a bi, a yi. Dabarbaru da suke yi duka muna bibiyar duk abin da suke nema su muna makirci za su kulla, kuma Allah zai maida musu. Wa makaru wa makarallahu wallahu khairul makirin. Insha Allah ba za su kai nasara ba, ba za su ci nasara ba, in dai mun tsaya mun haɗa kanmu. Kan mu yarda, kan mu yarda duk wani gegiyar politik mu maida shi da kote, wallahi, saboda su za su yi amfani da su, kamar yadda General Abdulrahman Tchiani ya hodi a cikin message kin shi da ya yi a La Nation na 18 December, ya yi magana na yadda suna amfani da, suna so su yi amfani ko suna ma yi a yanzu a ban kasa. Sun yi nema na farko su yi amfani da 'yan ƙasa su tashi su yi zanga-zanga, ba su samu ba. Suna nema su yi amfani da 'yan farar hula ko daga cikin su sojojin. Don haka kowane soji ya sani fa wannan ƙasa fa tamu duka Allah ya ba mu amanar ta ne. Yau in muka sake muka yi kuskure, ko 'yan farar hular ko sojojin ko 'yan siyasar ko wa'ancan wanda suka yi hijira, duk wanda ya sa hannun shi aka tarwatsa wannan ƙasa, wallahi Allah gobe kiyama gaban Allah ba za ka kuɓuta ba. In a nan duniya ka samu wani ɗanɗano na gidan duniya wanda bai taka kara karya ba, duniya kaɗan ce. Wa mal hayatud duniya illa mata'ul gurur, rayuwa ce ta ruɗu ba komi ba. Don haka Allah ya taimake mu, Allah ya kare ƙasar mu ta Nijar, Allah ya kare waɗannan jagorori na CNSP, Allah ya kare shugaban ƙasar mu General Abdulrahman Tchiani, Allah ya kama mishi, Allah ya kama ma 'yan CNSP da 'yan AES baki gaba ɗaya. Makircin wannan na Turawa, Allah ya maida musu makircin su. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.